الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Talata wacce ta daidai da ranar 14 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 3 ga watan 3, 2026 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka. Muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan. Wannan ne majalisi na 52 a cikin wannan sura, shine kuma zai zama majalisi na 14 a cikin wannan wata mai albarka. Za mu tashi aya ta 82, wanda za a fara karantowa tun daga aya ta 81. Kafin malam ya karanta, akwai tambayoyi da 'yan uwa suka aiko. Mai tambaya na farko yana tambaya akan cewa shi mutum ne wanda ƙabilansu suna da wani al'ada a wajen aure. Idan aka je kai sadaki, aka kai sadaki, iyayen yarinya suka karɓi sadaki, to sai a ɗauko yarinya a kawo ta gidan miji, kuma ya ci gaba da zaman aure da ita ba tare da an zauna an taru an ɗaura aure ba yadda aka sani. Ya ce to an yi masa irin wannan auren a halin yanzu, an kai sadaki, an ɗauko yarinyar an kawo masa, yana zaune da ita har ma sun haifi yarinya guda. Shi ne yake tambaya akan ya matsayin wannan aure nasu. To in lokacin da aka kai sadaki an yi siga, an yi siga, ba dole sai an tara mutane sun taru a masallaci ko a wani abu irin wannan ba. In dai har an yi siga, an bayar, an karɓa ga sadaki, danginka sun je an haɗu da danginta, wakilanka sun je sun haɗu da waliyanta, an gudanar da siga, ana neman auren wanci ga wani, su kuma suka ce sun aura masa ita bisa sadaki kaza, gashi an biya a cikin gida, to wannan auren yayi. Larabawa duk haka suke ɗaura aure. In kana ƙasashen Larabawa, ba za ka taɓa ganin an taru a masallaci an ce za a ɗaura aure ba. Ƙasashen Larabawa duka haka ne ake. Wakilai ne za su je su haɗu da waliyai a gidan amaryar daga zaune, ga sadaki mun bayar mun karɓa, an ɗaura, shikenan. Sai lokacin tarewa ne ake yin shirya buki na tarewa don mutane su san cewa akwai aure a gidan wane tsakanin wance da wane. Amma idan an yi abin da ake cewa baiko ne, akwai abin da ake cewa baiko, shine kawai za a kai sadaki ne, a kai kyauta, a kai balis, a kai sadaki, amma ba a yi siga ta ɗaurin aure an bayar an karɓa ba, to auren bai ɗauru ba kenan, auren bai ɗauru ba kenan. Sai a koma can wajen su wanda suka yi haɗin auren a gani, in sun yi siga to auren yayi, in kuma sadakin ne kawai aka kai ba a yi siga ba, to auren bai yi ba. Wannan shi ne, sai an sake ɗaurawa. Mai tambaya na biyu yana tambaya akan hukuncin wanda ya yi wa wani addu'ar mutuwa, ya masa addu'a cewa Allah ya kashe shi, kuma sai ya mutu. Shi ne yake tambaya akan ya matsayinsa, ya yi kisan kai kenan ko yaya abu ne? To wanda ya ma wani addu'a ya mutu, ba a lissafa shi a cikin waɗanda suka yi kisan kai. Diya ba ta wajaba a kansa, haka kisasi baya wajaba a kansa.
Duk da idan addu'ar ya yi ta ne ba tare da an zalunce shi ba, to ya yi laifi. Ka yi wa mutum addu'ar Allah ya kashe shi ba tare da wani zalunci ba, ko ya cancanci irin wannan addu'ar ba, to yin hakan zalunci. Idan ya yi masa wannan addu'ar ba bisa haƙƙi ba, ko kuma ya yi ta'addanci a wajen addu'ar, to ya yi laifi. To sai zama wajibi ne akan sai ya yi tuba, tuba mai kyau, ya yi istighfari, ya tuba ga Allah, musamman idan mutuwar ta kasance ne bayan addu'ar mubasharatan, yana masa addu'a nan take ya mutu misali, ko kuma bayan ɗan lokaci kaɗan ya mutu. To irin wannan sai ya yi ta neman gafaran Allah. Ita mutuwa kaddara ce daga Allah. Addu'a ba ta kisa sai da izinin Allah. Addu'a ba ta kisa sai da izinin Allah. Naka dan kai wa mutum addu'a ya mutu, to lokacinsa ne yayi, ba addu'ar ce ta kashe shi ba, addu'ar dai ta dace da Allah ya kaddara zai mutu. Wannan shine abin da ya faru. Amma idan ya yi masa addu'ar ne bisa haƙƙi, wataƙila ya kashe masa wani wanda shi ma ya cancanci kisa, amma kuma duk da haka bai samu wannan haƙƙi nashi ba, sai ya masa addu'ar Allah ya kashe shi, kuma Allah ya kashe shi, wannan babu bai da wani laifi, saboda yana da haƙƙi a kansa, saboda ya zubar da jinin wani ɗan uwansa kuma ba a yi kisasi ba, ba a ba da diyya ba, sai ya masa addu'ar shi ma Allah ya kashe shi yadda ya kashe masa ɗan uwa, kuma sai ya mutu, wannan bai da wani laifi. Amma in wani ɗan zalunci ne da bai taka kara ya karya ba, ya yi masa addu'a kuma ta dace da kaddara ya mutu, wannan sai ya yi istighfari. Mai tambaya na uku, mace ce tana tambaya akan cewa mijinta ya aure ta tana aikinta na gwamnati, bayan ya aure ta kuma sai ya hana ta aiki, alhali kuma kasuwancin nashi baya wadatar da su, kasuwancin nashi baya samu abin da yake wadatar da su a gida. To shine take neman shawara kuma take neman addu'a. To idan mace ta aure namiji tana aiki kuma tana son ta ci gaba da aiki bayan auren, to yana da kyau ta yi da wajewa tun kafin a ɗaura auren, ta ce to ni fa in na aure ka zan ci gaba da aiki na, da sharaɗi za ka bar ni in ci gaba da aiki na. Idan ya ce ya yarda, to shikenan. Idan ya aure ta, bai da izinin ya hana ta ci gaba da aiki, tunda an yi abun bisa sharaɗi, bai da izinin ya hana ta, bai da izinin ya hana ta saboda sun yi abun bisa yarjejeniya. Sai fa idan aikin ya saba ma shari'a, akwai wasu abubuwa da suke gudana a cikin aikin wanda sun saba ma shari'a kuma ba zai iya yiwuwa a kauce musu ba, wannan yana da izinin ya hana ta. Amma in ba haka ba, dole zai barta ta ci gaba da aikinta. Amma idan ba ta yi wannan da wajewar ba, kuma ya auro ta, kuma ya ga bai da buƙatar ta ci gaba da aiki, yana da damar ya hana ta yin aiki. Maganar abin da yake samuwa baya isar su, wannan bai zama dalili da zai sa a tursasa shi ya barta ta yi aiki, tunda dai shari'a ta riga ta wajabta masa ya ɗauki nauyinta ya ciyar da ita, to gurinsa dai za a koma a ce to dole ya matsa ƙaimi wajen nema. Kaga gidan nan ba ma samun kaza, ba ma samun kaza, ba ma samun kaza, wanda kuma haƙƙi ne namu a kanka wanda ya zama wajibi ka sauke. Kenan sai ya kama jikinsa ya ƙoƙari ya sauke nauyin da yake kansa iya samunsa. Galibi mata idan ka ji sun ce abin da ake kawo a gida baya isar su, ba wai ɗawainiya wadda take ta larura da buƙata suke nufi ba. Galibi suna nufin wasu harkokinsu na nasu na mata. Ba ta samun tana anko, ba ta samun tana adashe, ba ta samun tana sayan wasu abubuwa irin nasu. Wannan shi take nufi, wanda kuma wannan ba wajibi ba ne akan mijin. Inda ya ɗauke daruriyat da hajiyat, wannan abubuwa sai a yi haƙuri da su sai ranar da aka samu, ba abubuwa ne da suka zama dole ba. To ta saba aiki tana samun kuɗi tana sayan wa'annan abubuwa, yanzu kuma an hana ta aiki ba ta samun damar sayan su. To shine take ganin kamar wani haƙƙinta ne da yake kansa wanda ya zama wajibi ya sauke. Shawarar da muke bata, ta yi hankuri da yadda rayuwar ta zo mata. An samu canji, ta karɓi wannan canjin daga Allah. Auren nan da ta samu ya fi mata wannan aikin. Galibin maza suna hana wa matansu aiki ne saboda aikin na matan baya tsinana wa mazan komai. Mace za ta je ta yi aiki ta samu albashi, mijin bai san ma inda take ɗauko albashin ba, ta taimaka masa, ba ta taimakawa ‘ya'yansa, balantana danginsa. Daga kanta sai iyayenta. Wani ma ce min yake yi, shi ya ɗauki, ya ce min yayi, shi ya ɗauki ɗawainiyar karatun matar.
Shi ya biya mata karatu, ta yi karatu ta samu, amma bai taɓa sani inda take ɗauko albashinta tunda ta fara aiki. To kaga irin wannan ya hana ta aiki, mai amfanin aikin? Ya hana ta aiki, bai da laifi. Irin wannan ya kamata in kina aiki ya zama aikin ki yana taimakawa gida. Sannan sharuɗan da malamai suka sa na mace ta je ta yi aiki, sai fa idan aikin zai ɗauke mata abin nan, ba zai ci karo da aikin gida ba, sai fa idan aikin ba zai hana ta yin aikin ta na wajibi ba. Aikin ta na wajibi na cikin gida wanda Allah ya ɗora mata, kula da miji da kula da yara da kula da gidan miji, wannan wajibi ne akan mace. To idan aikin zai hana ta yin wannan, idan aikin da za ta yi zai hana ta yin wannan, to dole ne ta bar aikin, saboda ba za a yi nafila a bar farilla ba, ba za a je a yi abin da yake mustahabbi ne ba, ko kuma wani abin da yake na mubah a bar abin da yake wajibi. Wannan ba daidai ba ne. Kula da mijinki, kula da 'ya'yanki, kula da gidanki wajibi ne. Wannan aikin kuma ba wajibi ba ne a kanki, ba dole ba ne. To kuskure ne a yi watsi da aikin da ya wajaba, a je a kama wani aiki can daban wanda ba wajibi ba. Wannan ma shi yake sa ka ga mace ta ɗauko 'yar aiki, saboda ita ba ta iya kula da aikin da ya wajaba a kanta, sai ta ɗauko 'yar aiki ta kawo gidan miji. Kawo 'yar aiki kuma shi ma yana da nashi matsalolin, yana da nashi matsalolin. Za a iya samun matsala tsakanin 'yar aikin da mijinki, za a iya samun matsala tsakanin 'yar aikin da 'ya'yanki. Ba lallai ta kula da su irin yadda ke kike kula da su ya kamata ta kula da su ba, ba lallai ta kula da su irin yadda ke za ki iya kulawa da su ba a matsayinki na mahaifiyarsu. Sannan kuma su shaƙu da 'yar aikin, ya zama ke kuma ba su ma wani damu da ke ba, sannan ba sa ganin ki sai daga lokaci zuwa lokaci. To duk wannan yana daga cikin kurakurai na aikin mace. Dole sai idan mace za ta iya kula da gidanta, ta kula da 'ya'yanta, ta kula da mijinta, ta kula da addininta, sannan take da damar ta je ta yi aiki, kuma aikin da bai ci karo da shari'a ba. Kenan muna ba ta shawaran tun da ya hana ta haƙura ta ci gaba da riƙe aurenta, Allah zai saba mata mafita, ta nemi wata sana'a ta riƙa yi a cikin gida. Addu'a da ta nema kuma muna addu'a Allah ya kawo mata mafita, Allah ya saba mata wata manufa wadda ba wannan ba. Ba dole sai ta yi aiki ba ne za ta samu kuɗi, ko daga cikin gida sai ta yi sana'a, kuma sai Allah ya buɗa mata wata hanya ta arziki. Haka akwai 'yan uwa nan da suka nemi addu'a bayan na shigo nan masallaci, da suna cikin wata matsala, suna neman addu'a. To muna addu'a Allah subhanahu wataala ya yi musu, Allah ya sama musu mafita.
آمين.
Malam zai karanto tun daga faɗin Allah ta'ala: farihal mukhallafuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر، قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Allah ta'ala ya ce: farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah. Waɗanda aka bar su a gida sun yi farin ciki da zaman su a gida bayan fitar manzon Allah yaƙi. Suka saba wa manzon Allah, suka ki fita yaƙi, suka zauna a gida, kuma suke farin ciki da wannan. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, kuma suka kyamaci su yi jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah, saboda ba su da imani da zai zaburar da su domin su malala dukiyoyinsu da rayukansu don su ɗaukaka kalmar Allah. Wa qalu, kuma suke cewa waɗanda suka fita, suke cewa ‘yan uwansu da suka bayar da rayuwansu za su fita yaƙi, sai suke ziga su suna cewa: la tanfiru fil harri, kada ku fita yaƙi a cikin zafi. Allah ya ce: kul, ka gaya musu ya manzan Allah, naru jahannama ashaddu harra, wutar jahannama ita ce mafi tsananin zafi fiye da zafin Tabuka da suke gudu. Law kanu yafqahuna, amma inda suna fahimta. Ci gaba da karatun mu ya ce: falyadhaku qalilan wal yabku kathiran jaza'an bima kanu yaksubun. Da haka su yi dariya kaɗan, kuma lallai su yi kuka mai yawa a matsayin sakamako Game da abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan wa'idi ne a gare su game da munin makomarsu, da kuma bayar da labari game da abin da zai same su daga duniya da kuma abin da zai same su a lahira na dariya da kuma kuka. A duniya za su yi dariya kaɗan na farin ciki, a lahira kuma za su yi mai, za su yi kuka mai yawa. Sai zama ma'anansa innahum wa in farihu wa dhahiku tiwala a'malihim fi dunya fa huwa qalilun binisbati ila bukaihim fil akhirah. Ya zama ma'anansa ko da sun yi dariya mai yawa a duniya, a kaddara duk tsawon rayuwarsu tun daga farkon haihuwarsu har mutuwarsu dariya suke ta yi, to wannan dariyar kaɗan ce in an danganta da kuka da za su yi a lahira. Me yasa? Li anna duniya faniya wal akhiratu baqiya. Saboda duniya mai karewa ce, ita kuma lahira wanzazziya ce, ba ta karewa. Wal munqati'ul fani qalilun bin nisbati ila ad-da'im al baqi. Duk abin da yake yankewa ya kare kaɗan ne in an danganta da abin da yake dawwama. Mai littafin Almanar ya ce wa fi ma'anar aya qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, yana amsa ma'anar wannan ayar ko yana yin daidai da ma'anar wannan ayar fadar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam: law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Hadisi ne Bukhari da Muslim. Manzon Allah ce inda kun san abin da na sani, inda kun san abin da na sani, to da kun yi dariya kaɗan kuma kun yi kuka mai yawa. Hadisi ne Bukhari da Muslim sun ruwaice shi, sauran jama'ar malaman hadisi duka sun ruwaice shi in banda Abu Dawud. Sun ruwaice shi daga hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu. Imam al-Hakim kuma ya fitar da shi daga hadisin Abi Huraira da lafazin labakaitum kathiran wa la dhahiktum qalila, da kun yi kuka mai yawa kuma da kun yi dariya yar kaɗan inda kun san abin da na sani. Sannan Muhammad Rashid Rida ya ce wa inna ma kana al'amru fil aya bi ma'ana al-khabar, ya ce umarni da ya zo a cikin ayar ya zo ne da ma'anar labari. Ya ce to kadai hakan ya faru ne li'annahu inzarun bil jaza'i la taklif, saboda gargaɗi ne game da sakamakon da zai same su, ba taklifanci ba ne. Ma'ana ba ana kallafa musu su yi dariyar ba ne a matsayin ibada, a'a, gargaɗi ne. Yace wa qad qila fi hadha ko wa qad qila fi fa'idati hadha at-ta'bir an al-khabr bil insha. Yace wasu daga cikin malamai suka ce fa'idar wannan a kawo jumla insha'iyya ana nufin khabariya da ita, innahu yadullu ala annahu hatmun la yahtamilu as-sidqa wal kadhib, dan a nuna cewa wannan abin tabbatacce ne da baya ɗaukar ƙarya ko gaskiya. Umarni baiwa a ƙaryata shi ko a gaskata shi. Idan mutum ya ce wani tashi kai kaza, ba za ka iya cewa ƙarya ne ko kuma gaskiya ne, saboda umarni ne. Shi umarni kawai abu ne tabbatacce, ko ka yi ko ka ƙi yi, amma ba za ka ƙaryata ba. Amma shi labari ana iya gaskatawa, ana iya ƙaryatawa. To shi yasa idan wato labari ya zama labari ne tabbatacce, to sai a kawo shi da jumla insha'iyya, saboda mai ya nuna tabbatuwar abu duk da labari ne. Wanda aka ce nan falyadhaku qalila, lallai su yi dariya wadda take abin nan, falyadhaku kathira, su yi dariya mai yawa, abin nan falyadhaku qalila, su yi dariya kaɗan, wal yabku kathira, sannan su yi kuka mai yawa. Sai zama ma'anansa labari ne, za su yi me? Za su yi dariya kaɗan kuma su yi kuka mai yawa. Wanda labari ne ake bayarwa game da abin da zai same su. Lallai za su yi dariya ne kaɗan a duniya, amma kuma za su yi kuka mai yawa a lahira. Amma sai aka kawo shi da siga ta umarni da a nuna cewa tabbas wannan abin zai faru. لأن الأصل في الأمر أن يكون للإيجاب وهو حتم، أي فليضحك المنافقون قليلا في الدنيا الزائلة. Lalle munafikai su yi dariya kaɗan a duniya mai gushewa, wal yabku fil akhirati al abadiyya kathiran fi nari jahannam, kuma su yi kuka mai yawa a lahira a cikin wutar jahannama, jaza'an bima kanu yaksibun, a matsayin sakamako saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Sai zama wannan tazyil ne da bihi bayanu adalati, reshe ne aka yi wa ayar, manufar kawo shi don a bayyana adalcin Allah.
A bayyana adalcin Ubangiji subhanahu wata'ala fi mu'amalati ibadihi, a wajen mu'amala da bayansa Allah yana yin adalci. Sai zama ma'anansa wannan abin da muka yi muku na wannan sakamakon ba mu zalunce ku ba. Alƙawalin da muka yi muku cewa za ku yi dariya kaɗan sannan ku yi kuka mai yawa, wannan wa'idin mun yi muku shine ba dan an zalunce ku ba, sai dan ya zamo shine sakamako game da abin da kuka kasance kuna aikatawa na laifuffuka, manya-manya laifuffukan da kuke aikatawa da kuma yaƙar gaskiya da kuke ta yi, yaƙar da'awa ta gaskiya, wanda shi ya janyo za a yi muku wannan sakamakon. Sai zama faɗin sai jaza'an maf'ulun ne lil fi'li thani, maf'ul ne na fi'ili na biyu, ay yabku jaza'an, su yi kuka a matsayin sakamako. Sannan yana halatta ya zama masdar ne wanda aka shafe nasib ɗinsa, ay yujzauna bima zukira min al-buka'il kathiri jaza'an, za a sakanka musu da abin da aka ambata na kuka mai yawa a matsayin sakamako. Duk yadda kafa kai li'irabin sa yana miƙewa. Sannan aka haɗa tsakanin siga ta madi da kuma siga ta mudari'i a guri ɗaya a cikin faɗin sa bima kanu yaksibun. Kanu fi'ili madi ne, kana fi'ili ne madi, yaksibuna shi kuma fi'ili ne mudari. An haɗa su lidalalati ala al-istimrar at-tajaddudi, dan yayi nuni zuwa ga istimrar at-tajaddudi, wato shuɗewa mai sabuntuwa, abu ne da zai ta maimaituwa ma damu fi duniya, matuƙar suna duniya to abin zai ta maimaituwa a haka, abin da zai ta maimaituwa kenan. Haka kuma a lahira azaba za ta yi ta maimaituwa. Ai fa sayabki almunafiquna kaseeran fil akhirah, munafikai za su yi kuka mai yawa a lahira, jaza'an min Allah lahum, wannan a matsayin sakamako daga Allah a gare su, bi sababi ma kanu ya'malunahu fi dunya, saboda sababin abin da suka kasance suna aikata shi a duniya, min al-kufri wan nifaqi wal ma'asi, na kafirci da munafurci da sabon Allah. Sannan Allah ya ce fa in raja'aka Allah
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا، فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا، إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Allah ta'ala ya ce fa in raja'aka Allah ila ta'ifatin minhum wasta'dhanuka lil khuruji faqul lan takhruju ma'iya abada wa lan tuqatilu ma'iya aduwa innakum raditum bil qu'udi awwala marra faq'udu ma'al khalifin. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, yace fa in raja'aka ay raddaka Allah, idan Allah ya mayar da kai min Tabuka, daga Tabuka, ila ta'ifatin minhum, zuwa ga wata tawaga daga cikin su, ay mimman takhallafa bil Madinati min al munafiqin, zuwa ga wata tawaga daga waɗanda suka yi zaman su a Madina daga cikin munafikai, fasta'adhanuka lil khuruj, sai suka nemi izinin ka su fita yaki tare da kai a karo na gaba, lil khuruj ma'aka ila ghazwatin ukhra, su fita tare da kai zuwa ga wani yaki na daban. Fa qultu, ka ce musu, ay fa qul lahum, sai ka ce wa wa'annan munafikan, lan takhruju ma'i abada, ba za ku fita tare da ni ba har abada, walan tuqatilu ma'i aduwa, kuma ba za ku yaƙi wani maƙiyi tare da ni ba. Me yasa? Innakum raditum bil qu'udi awwal marra, saboda ku kun yarda da zama a karon farko. Faqudu ma al khalifin, da ku ci gaba da zama tare da mamaya mazauna a gida. Malin yace al mutakhallifina anil ghazwi, faqudu ma al khalifina ay al mutakhallifina anil ghazwi min an nisa'i was sibyan wa ghairi, mana ku ci gaba da zama tare da mazauna gida wanda suka zauna a gida ba su fita yaƙin ba, kamar mata da yara ƙanana da wasunsu. Ya ce wa hadha bil muqata'ati anhum fi ba'd al a'mal, wannan an yi wannan umarnin saboda a yanke alaka daga munafikai a wani sashi na ayyuka, mimma yu'addi ila naqsin fil umur al amma, daga cikin irin ayyukan da in an yi tarayya da su zai bayi zuwa ga samun tawaya a cikin al'amura na gaba ɗaya. Idan an fita da su za su hana wa ruwa gudu, za su zama matsala a cikin irin waɗannan al'amura, to a yanke su Daga shiga cikin irin wa'annan al'amuran nan sun kar su kawo mutane matsala. Yace zai zo ya faɗi wannan sun ma'amara sallallahu alaihi wasallam bi qat'i kulli shafaqatin anhum a aya ta gaba. Sai zamo dangantakar ayar da ayoyin da suka gabata, a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana wato kunyata da wulakantar munafikai a duniya da lahira da kuma munin hanyarsu, a nan sai ya bayyana mana cewa abin da ya fi dacewa game da wanda ya zama wannan shine sha'aninsu shine kar a yi tafiya tare da su a cikin kowace tafiya. Yaƙi ne za a fita, to kar a fita tare da su, don fita tare da su to zai haifar da matsaloli ne. Li'anna khurujahum ma'ahu yujibu anwa'an min al-fasad, domin fita tare da su yaƙi ko wani abu da ake so a samu maslaha a ciki, to zai wajabta samuwar wasu nau'uka masu yawa na fasadi. Yasa su munafikai idan aka gano munafikai ne, to cire su ake daga cikin kowace tafiya, a maida su gefe, saboda tafiya tare da su yana haifar da matsaloli. Abinda Allah ya ba wa manzansa umarni kenan, yace fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lil khuruj. Idan har Allah ya mayar da kai, raja'aka min ar-raj'i ne, bi ma'ana tasyiru shay'i ila al-makan alladhi kana fihi awwala, shine abu ya koma gurin da yake a da, shine ma'anan ar-raj'a, wato ar-raj'u komowa, raja'a yarji'u, ya dawo daga inda ya fita kenan. Kenan da aka ce fa in raja'aka Allah, idan har Allah ya mayar da kai ina kenan? Inda ka fito. Daga ina ya fito? Madina. Kenan idan Allah ya mayar da kai Madina, sai zama fi'ilin raja'a a wasu lokuta akan yi amfani da shi a matsayin lazim, wani lokacin kuma yakan zo muta'addi. Kaga nan ya zama muta'addi, amma a wani guri yakan zo lazim, kamar faɗin Allah faraja Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Faraja Musa, kaga nan daga fi'ili sai fa'ili, babu maf'ul bihi. Anan sai fi'ilin ya zama lazim ne. A wannan halin to sai ya zama masdarin sa arruju. A duk lokacin da fi'ilin raja'a ya zo a matsayin lazim, masdarin sa shine arruju. Wani lokacin kuma akan yi amfani da shi a matsayin muta'addi, kamar da zo a cikin wannan aya fa in raja'aka Allahu, Allahu shine fa'il, wannan kafin din maf'ul bihi ne, kaga ya zama muta'addi. Haka a cikin faɗin Allah ta'ala faraja'naka ila ummika kai taqarra ainuha wa la tahzan, sai muka mayar da kai zuwa ga mahaifiyarka domin idanuwanta su samu natsuwa, kada ta yi bakin ciki. A nan ma fi'ilin muta'addi ne. To idan fi'ilin raja'a ya zo a matsayin muta'addi, to masdarinsa yakan zama ar-raj'u ba ar-ruju' ba, yakan zama ar-raj'u ba ar-ruju' ba. Amma ya zo a matsayin lazim, to shine masdarinsa yake zuwa a matsayin ar-ruju'. Ai fa in raja'aka Allah wa raddaka ya Rasulullahi min ghazwati Tabuk, idan Allah ya mayar da kai Madina, ka dawo daga yaƙin Tabuka ya manzan Allah, ka koma ila jama'atin min haula'il munafiqin, ka koma wajen jama'a, wata jama'a daga wa'annan munafikan waɗanda suke zaman su a Madina, suka ki fita yaki ba tare da wani uzuri ba, kuma suka yi farin ciki da hakan. Fastadanuka lil khuruj, to sai suka nemi izinin ka su fita tare da kai wato yaƙi, lil jihadi. Fastadanuka lil khuruj lil jihadi, fastadanuka lil khuruj ma'aka lil jihadi fi ghazwatin ukhra, suka nemi izininka su fita jihadi tare da kai a wani yaƙi na daban. To Allah ta'ala ya ce ga amsar da zaka ba su, kullan takhruju ma'iya abada. Ibn Ashur ya ce al murad bi ta'ifati huna jama'atun min al mukhallafi. Abinda ake nufi da ta'ifa anan, aka ce idan ka koma wajen wata ta'ifa, ya ce wata jama'a daga cikin waɗanda suke zaman su a Madina suka ƙi fita yaƙi. Dalla alaiha qawluhu, abinda ya nuni zuwa gare ta shine faɗin Allah fasta'adhanuka lil khuruji. Idan su wannan tawagar na musamman ɗin nan suka nemi izinin ka cewa su fita tare da kai, ila ta'ifatin minhum yabtaguna al-khuruj lil ghazw, zuwa ga wata tawaga daga cikin su da suke buƙatar su fita yaƙi. Yace fa yajuzu an takuna hadhihi at-ta'ifatu min al-munafiqin. Yace to yana halatta a ce wannan ta'ifa din tana daga cikin ta'ifa ta munafikai. Aradu al-khuruj lil ghazwi, sun yi nufin fita tare da kai yaƙi na gaba, tama'an fil ghanimati aw nahwi dhalik, saboda kwaɗayin ganima.
Wa yajuzu an takuna ta'ifatun min al-mukhallafin tabu wa aslamu. Kuma tana iya wata tawaga ce daga cikin munafikai da suke zaman su a Madina suka ki fita yaki, amma kuma daga baya sun tuba, sun musulunta, sun gyara musuluncin su. Fasta'danu lil khuruj lil ghazwi, suka nemi izini su fita yaki tare da kai. Yake cewa su ma kar ka bar su su fita. Yana iya yiwa tawaga ce ta munafikai wanda har yanzu suna nan akan munafircin su, ko kuma tawaga ce ta munafikai a da amma yanzu sun tuba. Yace wa alal wajhaini yahtamilu anna man'ahum min al-khuruj lil khawf min ghadrihim in kanu munafiqin. Yace to akan ihtimalin guda biyu, yake cewa yana iya yiwuwa ya zama an hana su fita ne saboda jin tsoron yaudaransu idan munafikan ne har yanzu. Idan ana nufin munafikai wanda ba su tuba ba, to an hana su fita saboda ana jin tsoron kar su yi yaudara. Idan kuma wanda sun riga sun tuba ne, to an hana su fita ne don ya zama ladabtarwa a gare su. Yana nan cikin tafsiri Ibn Ashur, juz'i na 10, shafi na 283. Allah ta'ala ya ce fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, sai bai ce fa in raja'aka ilaihim ba, sai ce ila ta'ifatin minhum, zuwa ga wata tawaga daga cikin su. Domin ba duka wanda suka fita yaƙin Tabuka, abin nan, ba duka waɗanda suka yi zaman su ba su fita yaƙin Tabuka ba ne munafikai. An gane ko? Akwai wanda da yawa ba su fita yaƙin Tabuka ba, ko ba munafikai ba ne. Akwai mata ba su fita ba, ba munafikai ba ne. Haka yara ƙanana, haka tsofaffi, haka marasa lafiya, wannan ba munafikai ba ne. Haka waɗanda manzo Allah bai samu abin da zai dora su ba, wanda abin nan Allah wanda ya ce la ajidu ma ahmilukum alayh, ban samu abin da zan dora ku akai ba. Mun fatawallau ko tawallau wa ayunuhum tafidu min ad-dam'i hazana, suka koma idanuwansu suna zubar da hawaye saboda bakin ciki. Haka wannan su ba su fita ba ne saboda uzuri. Akwai irin su Ka'ab bin Malik wanda ba su fita ba amma ba dan munafurci ba, su ba su fita ba ne kawai saboda kasala da ragwanci da son jiki. Wanda kaga duk ba su fita ba amma ba munafurci ba ne ya hana su fita. To shi sai aka ce ila ta'ifatin minhum, zuwa ga wata tawaga daga cikin su, ma'ana waɗanda munafurci ne ya hana su fita. Faqul, idan suka nemi izinin ka cewa za su fita tare da kai a karo na gaba, faqul lan takhruju ma iya abada, to ka ce ba za ku fita tare da ni ba har abada. Walan tuqatilu ma iya aduwa, kuma ba za ku yaƙi wani maƙiyi tare da ni ba. Sai zama wannan labari ne ake bayarwa, wanda labari ne amma ma'anansa hani, labari ne amma ma'anansa hani. Fa qul lan takhruju ma iya abada, ka ce ba za ku fita tare da ni ba, ma'ana kar ku fita tare da ni, hani ne. To sannan sai aka hada, Allah subhanahu wataala ya hada tsakanin jimlolin guda biyu, wanda jimla guda ɗaya ma tana wadatarwa. Inda za a ce fa qul lan takhruju ma iya abada ya wadatar, ko a ce walan tuqatilu ma iya aduwa, ita ma tana wadatarwa. Amma sai aka haɗa su duka biyu, aka ce fa qul lan takhruju ma iya abada walan tuqatilu ma iya aduwa, dan a nuna ko ba wace irin fita, ko da ba yaƙi ba ne, ko da fita bulaguro ne, ko da fita wata tattaunawa ce mai muhimmanci, ko wani aiki na musulunci mai muhimmanci, ba za a fita tare da su ba. Ina fata an fahimta, ba za a fita tare da su ba. An yi haka ziyadatan fi tabkitihim wa fi ihmali sha'nihim wa fi karahati musahabatihim, dan a ƙara wato dan kunyatar da su da kuma watsi da sha'aninsu da kuma nuna kyamar tafiya tare da su saboda munafurcinsu. Me yasa? Saboda inda za su fita tare da muminai, to ba abin da za su ƙara wa muminai face me? Face rauni. Law kharaju ma'akum ma zadukum illa khabala. Inda za su fita tare da ku, ba abin da za su ƙara muku face taɓewa da fasadi da ɓanna. Sannan kuma da za su yaƙi tare da ku, to da yaƙin su zai zamo ba tare da wata gaya samiya ba, ba tare da wata manufa lafiyayya ba. Za su fita yaƙin ne kawai saboda ganima, ba wai za su fita ba ne saboda ɗaukaka kalmar Allah. Muminai suna fita yaƙi ne don su ɗaukaka kalmar Allah, amma su wa'annan munafikan za su fita ne don wata manufa ta daban, ta neman ganima. Duk wani jihadi da ya wofinta daga ikhlasi, to ma'al ɗinsa, makomarsa shine faɗuwa. Duk wani yaƙi da ake yin sa babu ikhlasi a ciki, ba dan Allah ake yi ba, ba dan kare addinin Allah ba, Ba don ɗaukaka addinin Allah ba, ba da manufa mai kyau ba wadda shari'a ta yadda da ita, ta wannan jihadin ba za a ci nasara a ciki ba. Kenan tafiya tare da irin waɗannan masu mummunar manufa, wanda gurin su su samu matsayi ko shugabanci ko ganima, tafiya tare da su ba abin da zai ƙara wa muminai face kuma baya. Shi yasa aka ce faqul ya rasulullah, ka faɗa ya kai manzon Allah, uqubatan lahum, a matsayin uquba gare su, lan tashabuni abadan fi ayyi safarin, ba za ku taɓa tafiya tare da ni ba har abada a cikin kowace tafiya, lil jihadi wala li ghairi, ba za ku fita tare da ni a tafi jihadi ba, haka wata tafiya wadda ba jihadi ba kamar tafiya aikin haji da sauransu. Walan tuqatilu ma'i aduwan min al a'da'i abadan, kuma za ku yaƙi wani maƙiyi daga cikin maƙiya tare da ni ba har abada. Sai zamo yayi kama da faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Fath aya ta 15, sai yaqulul mukhallafuna idan talaqtum ila maghanim lita'khudhuha dharuna nattabi'ukum yuriduna an yubaddilu kalam Allah qul lan tattabi'una kadhalikum qala Allah min qabl. Allah ya ce da sannu zaunannu a gida, wanda suka zauna a gida aka zaunar da su, za su ce idan talaqtum ila maghanima, idan kun tafi zuwa ga wasu ganimomi, kaga manufarsu dai shine ganima, ba ikhlasi ba, ba ɗaukaka kalmar Allah ba. Idan kun fita zuwa ga wasu ganimomi, kamar wani ya ce in kun ga wata haraka a riƙa ɗan gaya mana da Allah, in an ga wata haraka a riƙa ɗan sanar da mu. Kaga shi haraka ce ta dame shi ba. Idan kun tafi zuwa ga wasu ganimomi, lita'khudhuha, domin ku karɓo su, domin ku samo ganimar, kenan ba sai an yi wahala an yi yaƙi ba, Allah zuwa ɗaukowa za a yi irin wannan yaƙin tukus tukus. In kun ga irinsa, zaruna nattabi'ukum, to ku bar mu mu bi ku. Allah ya ce yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna son su canza maganar Allah da Allah ya ce qul lan takhruju ma iya abada, suna son su canza wannan maganar. Allah ya ce ka daɗa maimaita musu, ka ce qul lan tattabi'una, ka ce da su ba za ku taɓa bin mu ba. Kadhalikum qala Allah min qablu, haka Allah ya faɗa a tun farko, kuma haka abin yake har yanzu. Sai zama wannan ayar tana nuna zuwa ga cewa shi mutum idan ya bayyana a gare shi daga wani da yake da alaka da shi, wasu al'amurra sun bayyana gare shi irin na yaudara da kaidi da makirci da wasu abubuwa marasa kyau. Kana da alaka da mutum, wata alaka ta haɗa ku, amma kuma sai kaga yana ƙulla maka makirci, ko yana ƙulla wa addini makirci, ko yana ƙoƙarin yaudarar ka, ka yi masa ya yaudare ka, ka sake maimaitawa ya yaudare ka. To bai kamata mumini a cije shi sau biyu a kogo ɗaya ba. Yana ta ƙulla maka kaidi, ko kuma kana yi baya gani, kai kana yi baya gani, ba wani abu da yake yi na godiya a gare ka wadda ta cancanta. Sannan kuma kaga yana tsanantawa a wato wajen mu'amalar, yana tsanantawa, wa ra'ahu mushaddidan fihi mubalighan fi taqrir mujibati, ka gan shi yana tsanantawa a cikin mu'amalar kullum. Watakila kana bashi ne ma dan ka jawo hankalinsa, kana bashi ne dan ka samu mai zuciyarsa, a samu haɗuwar kai da haɗuwar zuciya, amma kuma duk da haka ba a cimma buƙata ba. To fa innahu yajibu alaihi an yaqta al-ulqata bainahu wa bainahu, to wajibi ne ka yanke alaka da shi, wa an yahtariza an musahabatihi, sannan ka samu kariya da takatsantsan daga tafiya tare da shi, ci gaba da tafiya tare da shi. Wannan ayar ta tabbatar da wannan, domin ana amfanin tafiya tare shi da samar da ci gaba, samar da maslahohi na rayuwa da na al'umma da kuma na addini. In tafiya taron zai sa a rasa wa'annan maslahohin, addini zai samu matsala, ko kuma zamantakewa ta al'umma za ta samu matsala, a samu rarrabuwar kai. Ko da tafiya ce ta ƙungiya amma take haddasa rabuwar kai, to wajibi ne wato wannan tafiyar a raba ta. Duk wanda yake ganin wannan abin yana faruwa, to wajibi ne ya bar wannan tafiya. Matukar tafiya ce da za ta raba kan mutane, ba za ta haɗa kansu ba, to ci gaba da tafiya tare da wannan tafiyar ma laifi. Domin manufar kowace tafiya tare shine a samu maslaha, maslahar kuma a cikin addini da rayuka da kuma al'umma. In ba wannan maslahar, to tafiyar ba ta da wani amfani. Kenan idan aka ce a to a tafi tare, to wajibi ne kowa ya ba da abin da ya wajaba, kowa ya ba da abin da ake da buƙata dan tafiyar ta dore kuma ta samu nasara.
Kuma wajibi ne kowa ya haƙuri da abin da zai gani na kuskure a cikin tafiyar ko wani abu da bai masa daɗi ba. Wajibi ne kowa ya haƙuri akan wannan, saboda tafiyar ta ci gaba da ɗorewa, a ci gaba da samun waccan manufar da aka gina tafiyar domin ta. Amma matuƙar ba haka ba, to ya zama wajibi wanda aka ga shi ne matsala a cikin tafiyar ana iya tsige shi. Ina fata an fahimta. A kawar da shi gefe a ci gaba da tafiya. Idan kuma tafiyar ba zai yi ba tare, kowa matsalalle ne, to wajibi ne a rabu, kowa ya kama gabansa. Ina fata an fahimta. Allah ya ce innakum raditum bil qu'udi awwal marra, lalle ku kun yarda da zama ne tun a karan farko. Innakum raditum bil qu'udi awwal marra, ay wa dhalikum li annakum raditum ayyuha al munafiqun بالتخلف عن الجهاد حين دعيتم أول مرة للخروج مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى تبوك. An yi wannan hukunci ne saboda ku kun yarda, kun yi zaman ku a gida, sannan kuma kun yarda da hakan, har ma kuna farin ciki da hakan, har kuna farin ciki da rashin fitar ku jihadi tare da manzon Allah a lokacin da manzon Allah ya kiraye ku zuwa ga ku zo a fita, ku zo a fita, amma kuka yi zaman ku kuka ki fita, kuma kuka yarda da wannan, kuka yi farin ciki da wannan. Shi yasa a yanzu da kuke so ku fita saboda ganima, to ba za a bari ku fita ba. Wannan shi yake nuna sakamakon mummuna shine mummuna irinsa. Idan har mutum ya muna na aiki, to abin da zai biyo bayan wannan aikin mummuna shine mummuna aiki, kamar yadda sakamakon kyakkyawa shine kyakkyawa. In ka kyautata aiki sai ka ga aiki mai kyau ya biyo baya. Sun muna na aiki a karan farko, to za ka sai kuma wani mummunan aiki ya biyo bayan wannan, sai mummunan sakamako ya biyo bayan wannan. Mummunan sakamakon shine hana su fita a nan gaba, ko da ko fitar tana gyara su. Da haka wajibi ne mu yi taka tsantsan game da al'amura guda biyu, saboda abubuwa ne guda biyu da suke da mummunar aƙiba, ma'ana ƙarshen su bai da kyau. Abubuwa guda biyu dole mu yi taka tsantsan da su. Me yasa? Saboda ƙarshen su abu ne da bai da kyau. Abu na farko, raddul haqqi, mayar da gaskiya bayan ta zo maka, li mukhalafati hawaka, saboda ta saba wa san zuciyarka. A zo maka da gaskiya, ka san ita ce, baka da shakka akan gaskiya ce, amma ka saba mata saboda ta saba wa san ranka. Wa raddi ma yaridu alayka min al-haqqi ra'san, da kuma watsi da duk abin da ya zo maka na gaskiya tun asali, ta yi watsi da abin, ya zama ba ka karɓar wani abu sai abin da ya dace da son zuciyarka. To duk wanda ke irin wannan, hukumar da za a yi masa shine a jirkice zuciyar, a kife zuciyar, kamar da Allah ta'ala ya ce wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra. Za mu riƙa jujjuya zukatansu da kuma gannansu kamar yadda ba su yi imani da gaskiyan nan ba tun a karan farko. Lokacin da gaskiyar ta zo musu a karan farko, sai suka ƙi yin imani da ita, da haka sai Allah ya juye zuciyarsu, Allah ya sha makance tsakanin zuciyar da imani, sai zama aƙibar al'amarinsu shi ne fa'aqabahum ala radd al-haqqi awwala marra bi an qallaba afidatahum wa absarahum ba'da dhalika. Sai Allah ya musu uquba sakamakon mayar da gaskiya da suka yi bayan ta zo musu. Sai Allah ya musu uquba da kife zukatansu da kuma jujjuya gannansu. Wannan abu na farko kenan. Kuma ga akibar sana, ƙin gaskiya da ƙin karɓanta bayan ta zo maka a karan farko yana zama dalilin kasa karɓanta a nan gaba. Ina fata an fahimta. Abu na biyu, at-tahawunu bil amri idza hadara waqtuhu, wato rena abu da kuma yin sako-sako da shi a lokacin da lokacinsa ya halartu. Azumi ya zo, kai ta sako-sako da ibada, kai ta wasa sai ya wuce. Wata dama ta samu da ya kamata a ce kayi karatu, amma kai ta sako-sako da wannan damar sai ta kubuce. Nan gaba Allah zai jarabce ka da san abin kuma ka kasa samun sa. A duk lokacin da dama ta samu, to damawa ake yi. Ina fata fahimta. Ba a barin wannan damar ta wuce. Idan kai sako-sako da wata dama da ta zo maka bayan kana da damar yin aiki da ita, kana da damar damawa sai baka dama ba, to a nan sai Allah ya dan ƙofar da kai, ya zaunar da kai daga samun wata irin wannan damar nan gaba. Ba za ka samu irin wannan damar ba, ko kuma ko da ka samu, to ba za ka iya amfani da ita ba a matsayin ukuba. Wannan ayar ita ta tabbatar da wannan.
Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fastadhanuka lil khuruji faqul lan takhruju ma'iya abada wa lan tuqatilu ma'iya aduwwa innakum raditum bil qu'udi awwal marra. Saboda ga dama ta samu, amma kuma kuka yadda ku zauna a gida don a karan farko. Duk wanda ya kuɓuta daga wa'annan cututtukan guda biyu, duk wanda ya kuɓuta daga wa'annan cututtukan guda biyu da wa'annan bala'o'in guda biyu masu girma, to a yi masa albishirin samun tsira a duniyarsa da lahirarsa. Sannan muna fahimtar cewa duk wanda yake nauyin jiki game da al'amurra masu muhimmanci a lokacin da damar aiwatar da su ta samu, amma sai ya yi sanyin jiki, to bayan wannan damar ta wuce ba a yi masa gamo da katar, ba a yi masa dace da samun irin wa'annan damammaki, sai a sha makance tsakanin shi da duk wata dama irin wannan da za ta zo a nan gaba. Saboda faɗin sa innakum raditum bil qu'udi awwala marratin faq'udu, haka ku ci gaba da zama, faq'udu ma al khalifi, ku ci gaba da zama tare da masu sabawa, wato tare da mazauna. Ay faq'udu ayyuhal munafiquna ma al mutakhallifina anil jihad, ku ci gaba da zama tare da waɗanda suka zaman su a gida suka ƙi fita jihadi. Min al ashrar al fasidin, kamar irin ashararan nan mabannata, alladhina takhallafu bighairi uzr, waɗanda suka ƙi fita yaƙi ba tare da wani uzuri ba. Wa min al ma'zurin min al marda wad du'afa wan nisa was sibyan, haka ku ci gaba da zama tare da masu rauni wanda wani uzuri ne ya hana su fita, kamar marasa lafiya da masu rauni da mata da yara ƙanana. Fakhruddin Razi a cikin tafsirinsa tare da takaitawa ya ce zakaru fi tafsiril khalif wujuhan, sun ambato wasu fuskoki a wajen fassara ma'anan al-khalif, faq'udu ma'al khalifina. Al-awwal, fuska na farko, qala Abu Ubaida, Abu Ubaida ya ce al-khalifuna jam'un, al-khalifuna jam'i ne, wahiduhum khalifun, guda ɗayansa shine khalif, wa huwa man yakhlufu ar-rajula fi qaumihi, shi da wanda yake maye gurbin wani mutum a cikin iyalinsa ko a cikin mutanensa. Ya tafi wani guri ya bar iyali ko ya bar jama'ansa, sai ya mai sai zama halifansa a gida. Ya fita a matsayinsa na shugaban ƙasa ko a matsayinsa na prefe, sai ya bar wani wanda zai tsaya a matsayinsa kafin ya dawo. An gane wani ana ce masa halif, shi yasa ake cewa halifansa ko kuma ya mutu sai ya maye gurbinsa, shi ma ana ce masa halif. To sai zama ma'anansa in an fassara shi da wannan faq'udu ma'al khalifina min ar-rijal alladhina yakhlufuna fil bayti fala yabrahunahu, ku ci gaba da zama tare da mazauna gida daga cikin mazaje waɗanda suke ci gaba da zaman gida ba sa barinsa, wanda koyaushe suna gida ba sa barin gida kamar mata. الثاني نبي أن الخالفين فسر بالمخالفين. لفظ الخالفين wasu sun fassara shi da al-mukhalifin, wanda suka saba. Yuqalu fulanun halifatu ahli baiti, abanna khalifatu ahli baiti, wane wato ya saba wa iyalan gidansa. Idza kana mukhalifan lahum fi ra'yi was suluk, idan ya saba musu a ra'ayi, ya saba musu a ɗabi'u, ɗabi'ansa daban amma iyalinsa ɗabi'ansu daban, ko ya zama shi yake da mai kyau su kuma tasu mara kyau, ko kuma shi ne yake da mara kyau ɗin amma kuma sai Allah ya shiryi iyalinsa ya zama ɗabi'unsu masu kyau, sai a ce to wane ya saba wa iyalin gidansa. Wa hum qaumun khalifun, idan jama'a ne sai a ce su mutane ne da suka saba wa sauran jama'a, ay kasirul khilafi li ghairi, masu yawan saba wa wasunsu. To idan da wannan ma'anan ne sai zama faqudu ma'al khalifin, ku zauna tare da wanda suka saba. Ina fata fahimta, suka saba wa sauran, sauran sun fita, su kuma suka saba ba su yi me, ba su fita ba. الثالث na uku, annal khalifa huwa al-fasid. Akwai wanda suka fassara shi da al-fasid, al-khalif shine al-fasid, mabannaci. Yace al-Asma'i yana cewa yuqalu, ana cewa halafa an kulli khairin yahlufu, abin nan khalafa an kulli khairin yakhlufu khulufan, ya lalace daga kowane alkhairi, yana lalacewa lalacewa, iza fasada, idan ya lalace. Akan ce khalafan labanu iza fasada, sai a ce nono ya lalace idan ya canza. Khulufu Khulufu fami sa'im, ko wato warin bakin mai azumi, ai warin bakinsa ne yake canzawa har ya yi ɗoyi, sai aka kira shi khuluf, warin, sai zama ma'anansa lalacewa. Faq'udu ma'al khalifin ai faq'udu ma'al fasidin, ku ci gaba da zama tare da lalatattu irin. Ina fata fahimta. To Razi yake cewa idan ka san waɗannan fuskokin guda uku dukkan su ayar tana iya ɗaukan su, fala shakka anna lafza yasluhu hamluhu ala kulli wahidin minha. To ko shakka babu ana iya ɗora lafazin akan kowanne fassara daga waɗannan fassarorin guda uku. Li'anna ulaika al-munafiqin kanu mawsufina bi jami'i hadhihi sifati sayyi'a. Yace saboda waɗancan munafikan sun kasance ababen sifatawa da waɗancan sifofi wanda suke marasa kyau. Mai littafin Aljamal yake cewa fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, al-aya zuwa ƙarshen ayar, dalilun ala anna ash-shakhsa idza zahara minhu makrun wa khida'un wa bid'ah. Yace wannan dalili ne da yake nuna shi mutum idan makirci ya bayyana daga gare shi da yaudara da bid'a, ya zama dan bid'a, yajibu al-inqita'u anhu, to wajibi ne a yanke alaka da shi, wajibi ne a yanke alaka da shi. Wa tarki musahabatihi, a daina tafiya tare da shi, li'annahu subhanahu mana al-munafiqina min al-khuruj ma'a ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam ila al-jihad. Saboda manzon Allah, saboda Allah ta'ala ya hana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fita tare da munafikai wajen jihadi. Wa huwa mush'irun bi izhari nifaqihim wa dhammihim wa tardihim wa ibadihim, wanda wannan yana ba da shu'urin bayyanar munafircin su, saboda munafircin su ya bayyana. An yi haka kuma dan a nuna zargi a gare su, dan kuma a kore su, a nesantar da su saboda illar su. Yace lima alima min makrihim wa khida'ihim, ko kuma lamma alima, a yayi, ko kuma lima saboda abin da ya sani na makircin su, wa khida'ihim da yaudaransu, idza kharaju ila al-ghazwati, sun fita zuwa ga yakoki. To duk wanda aka san cewa manufarsa, in dan bid'a ne muka fahimci cewa yana dan kusa kusa da sunna, idan muka rabe shi zai fahimci sunna, to za mu iya rabarsa dan ya fahimci sunna. Ma'ana za a iya kusantarsa, a ja hankalinsa, a yi masa wa'azi, a ci gaba da nuna masa har ya gane, saboda jahilci ne yake damunsa da rashin ganewa, bai fahimci sunnar ba ne. To sai mu yadda za mu yi mu fahimtar da shi. Amma irin wannan mun tabbatar ya kangare ne wannan, duk wata gaskiya ta riga ta bayyana a gare shi, yanzu ba hujja yake nema ba, duk wata hujja an riga an tsayar masa da ita. Kawai ya dage ne akan bid'arsa saboda wasu manufofi da yake da su, da wasu sha'awoyi da yake da su, da kuma son zuciya. To irin wannan yanke alaka ake da shi. Haka mayaudari, haka wanda yake kulla makirci. Idan sun kulla makircin an warware, sun sake kullawa an warware, an tabbatar da cewa waɗannan ba masu gyaruwa ba ne, an yi duk yadda za a yi su gyaru sun ƙi gyaruwa, to wannan rabuwa da su shine abin da ya fi dacewa. A jefar da ƙwallon mangoro sai a huta da kuda. Allah ta'ala ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Ya ayar ne?
نعم.
Na Malam Gumi, Allah ji kansa da rahama, yake cewa summa amara sallallahu alaihi wasallam bi qat'i kulli shafaqatin anhu. Sannan bayan wannan sai Allah subhanahu wataala yayi umarni da yanke duka wata tausayawa daga wa'annan munafikan. Wa kana qad salla an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala ibn Ubay, ya ce alhali a lokacin manzon Allah yayi wa Abdullah bin Ubay, Abdullah bin Ubay yayi wa Abdullah bin Ubay bin Abdullah bin Salul, ko Abdullah bin Ubay bin Salul yayi masa sallah. Manzon Allah ya masa sallah a lokacin. Faqala, to sai Allah ta'ala ya ce masa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Ay wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi lidafnihi aw ziyaratihi. Kada ka tsayu akan kabarinsa domin binne shi ko kuma domin ziyararsa. Kada ka kai wa kabarinsa ziyara, sannan kuma kada ka tsayu akan kabarinsa domin binne shi. Ziyara irin ta dan ka je kai masa addu'a.
Innahum kafaru billahi wa rasulihi, saboda lalle su sun kafirce wa Allah da manzansa, wa matu wa hum fasiqun, kuma sun mutu suna fasikai. Fasiquna nan ma ce ana nufin kafirun, sun mutu suna kafirai. Yace fa fi hadisi Ibn Umar radiyallahu anhuma, a hadisin Abdullah dan Umar radiyallahu anhuma, annahu lamma tuwfiya Abdullah bin Ubay, ya ce lokacin da Abdullah bin Ubay ya rasu, atabnuhu Abdullahi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ɗansa Abdullahi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma yana da ɗa sunansa Abdullahi. To sai ya zo wajen manzon Allah, fa sa'alahu an yu'tiyahu qamisahu yukaffinahu fihi wa an yusalli alaihi. To sai ya roki manzon Allah sallallahu alaihi ya bashi rigarsa ya masa likafani da ita, sannan ya roki manzon Allah ya je ya masa sallah. Fa atahu qamisahu wa salla alaihi. Manzon Allah ya bashi rigarsa, sannan kuma ya je wa Abdullah bin Ubay sallah. Summa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa'ala kulla dhalika tatyiban liqalbi ibnihi Abdullah. Yace sannan shi manzon Allah yayi haka, inji Abubakar Gumi. To manzon Allah yayi hakan ne sallallahu alaihi wasallam, duk wa'annan abubuwa manzon Allah yayi su tatyiban liqalbi ibnihi Abdullah, saboda daɗaɗa ran ɗan Abdullah bin Ubay, wanda shi ma sunansa Abdullahi. Fa innahu kana min fudala'i sahaba, saboda shi yana daga cikin sahabbai wanda suke masu falala. Wa asdaqihim islaman, yana daga cikin mafi gaskiyar musulunci a cikin sahabbai. Wa aksarihim ibada, yana daga cikin masu yawan ibada daga cikin sahabbai. Wa ashrahihim sadra, yana daga cikin sahabbai masu wato yalwatuwar ko yalwataccen ƙirji wajen karɓar gaskiya da karɓar musulunci. Wa yurwa, wa'annan dalilan su yasa dan manzo Allah ya daɗaɗa masa rai ya je ya aikata waɗancan abubuwa da muka ambata. Yace wa yurwa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam takallama fi ma fa'ala bi Abdullah bin Ubay. Ana ruwaito cewa daga baya manzo Allah yayi bayani game da abin da ya aikata wa Abdullah bin Ubay. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce wa ma yughni anni wa ma yughni anhu wa ma yughni anhu qamisi wala salati min Allah. Yace da rigata da sallata ba za ta wadatar da shi da ko ba za ta wadatar masa da komai ba a wajen Allah. Wallahi inni kuntu arju an yuslima bihi alfun min qaumi. Yace wallahi ni na yi fatan a samu mutum 1000 sun musulunta daga cikin mutanensa ta dalilin wannan sallar da ne masa. A samu mutum 1000 cikin mutanensa sun musulunta, dan haka ma ne masa sallah. Wa yurwa, malam Gumi ce kuma ana rawaitowa annahu aslama alfun min qaumi, kuma sai da aka samu ta dalilin wannan sallar da manzo Allah ya masa da rigansa da ya bara aka yi masa likafani, sai da aka samu mutum 1000 cikin mutanensa wanda suka musulunta. Lamma ra'awhu yatabarraku bi qamisin nabi sallallahu alaihi, lokacin da suka ga Abdullah bin Ubay yana samun tabarruki da rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a lokacin su ma sai suka abin nan, sai suka musulunta. To wannan duk ana ruwaitowa, kaji an ce yurwa yurwa, to ba lalle zama akwai isnadi mai ƙarfi game da wannan ruwayar ba. To idan muka zo darasi mai zuwa za mu zo da ƙarin bayani akan wannan magana da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yayi dangance da wannan ayar. Da fatan abin da mu faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.